وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke yi na littafin Misbahu Salik, wato a cikin fiƙihun mazhaban Malikiya. A yau za mu yi darasi na 17 insha Allah. Kuma a yau ne muka shigo ko za mu shiga cikin fiƙihu ɗin in Allah yadda. Duk da cewa abubuwan da muka karanta a bayan su ma fiƙihu ne, amma ana ce musu alfiƙihul akbar, wato babban fiƙihun shine abun da ya shafi aqida. Akwai kuma alfiƙihul asgar, shine abun da ya shafi wato furu'a, hukunce-hukunce na shari'a waɗanda ba na aƙida ba, wato waɗanda ake aikatawa da gabbai. To waɗannan abubuwan da muka karanta a baya, wanda mun yi darasi 15 a cikinsa, dukkaninsa yana magana akan aƙida ne, kamar muƙaddima ne na wannan wato ainihin littafin. To amma abin da dama makasudin wallafa littafin shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, wato na fiqihu, kuma su ne wanda galibin littafin ya ƙunsa, kuma su ne wanda za mu fara su a yau insha Allah. Kuma fiqihu, kamar yadda na faɗa a farkon littafin ko farkon fara littafin, abu ne mai mahimmanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi yana fahimtar da shi addini, fahimtarwa ta kowane ɓangare, ta ɓangaren aƙida da kuma ta ɓangaren hukunce-hukunce wato na shari'a. Sannan fiqihu wato ilimi ne mai wahala wanda yana buƙatar nitsuwa kafin mutum ya fahimce shi. Akwai ilmummukan da hadda kawai takan iya, wato hadda da fahimta kawai takan iya sa ka iya su, amma wasu ilmummukan kuma bayan hadda da fahimta ɗin dole sai an sa nitsuwa kafin a gane. To fiqihu yana daga cikin wannan, kuma yana daga cikin abun da ya ɗaukaka al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, shine fiqihu. A zamanin su akwai wanda suka fi su wato wasu ilmummukan, amma su kuma sun zarta sauran malamin a babin fiqihu, sai suka samu ɗaukakan da waɗancan ɗin ba su ɗaukaka ba su samu ba. Shi yasa ni malam yake cewa alfiqihu anfasu shay'in anta zakhiruhu, man yadrusu alfiqha lam tadrus mafakhiruhu. Fiqihu shine mafi tsadan abu da mutum zai ajiye. Duk wanda yake karanta fiqihu alfaharinsa ba zai rushe ba, ma'ana darajarsa ba zai rushe ba. Iza ma tazzazu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqhi aula bi i'tizazi, wa kan tibin yafuhu wala ka miskin, wa kan tairin yatiru wala ka bazi. Idan mutum yana neman ɗaukaka ta hanyar ilimi, to ilimin fiqihu shi ya fi cancanta da ɗaukaka ma'abocinsa. Da yawa turare yana ƙanshi, amma babu kaman almiski. Tsuntsaye da yawa suna tashi su tafi sama, amma ba wanda ya fi nisa a sararin samaniya kaman shafo. Saboda haka fiqihu yana da mahimmanci a addini. To malam sai ya ce babu a qasamil miyahi wa ma yarfa'u min alhadath. Wato a al'ada na malaman fiqihu suna farawa da ibada, ibadat, wato babin ibada kafin mu'amalat, saboda ibada ita ce a gaba akan mu'amala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shine maqasudin halittan dan adam gaba ɗaya. Sannan a babin ibadan kuma suna farawa da sallah kafin wani abu daban. Sallan kuma saboda ita ce azamul ibadat, ita ce ibadan da tafi kowace girma daga cikin ibadu. Sannan a babin sallan sai a fara da ɗahara, kitabu tahara, wato babin tsarki. Saboda me? Saboda li'anna taharata sharɗu li sihhati salah wa sharɗu muqaddamun ala al-mashrudi. Sallah abun nan tsarki sharaɗi ne na ingancin sallah, to sai an faɗi sharaɗi kafin kuma a faɗi wato abun da aka sharɗantan ko aka sharɗanta saboda shi ɗin. Saboda haka kenan sai ka fahimci me tsarki kafin ka fahimci kuma wato menene sallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dawud yana cewa miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Hadisi ingantacce.
Yace mabudin sallah shine at-tuhuru, tsarki. In babu tsarki sallanka bata budu ba, baka ma shige ta ba in baka da tsarki ka shige ta. Abun da ke haraman sallah kuma shine kabbara, shine kabbaran harama. In kana son ka fita daga sallah kuma to sallama za ka yi, shine yake warware sallah. Ma'ana fita daga sallah ana fita da sallama ne. Saboda haka wannan hadisin ya ƙunshi sharuɗai guda uku na sallah, wanda in babu su ba za a samu sallah ba. Ba yanda za a yi sallan ka ta buɗu sai da tsarki, ba za ka buɗe ta da wani abu ba. Ba yanda za a yi kai harama sai da kabbara Allahu akbar. In ka buɗe sallan kai harama da wani abu daban ba kabbara ba, sallan ka ba ta yi ba. Kamar ka kama kira'a kawai ba tare da kayi kabbara ba, ko kuma ka ce Allahu a'zam ko Allahu a'azzu, ka ce ai zai ba da ma'anan akbar, sai a ce maka a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takbiri ya ce. Kuma ba yanda za a yi ka zo fita sallah ka yi wani zikiri daban ba assalamu alaikum ba, shine kawai wanda zai fidda kai daga wato sallan ka, yake nuna sallah ta cika. Wannan shi yake nuna mana muhimmancin wato tsarki. To sai ma ya fara da magana akan ruwa, saboda ruwa ɗin da shi ake yin tsarkin shine asali a wajen tsarki. Sai an rasa ruwa tukun sannan kuma sai a nemi wani abu daban maimakonsa, kamar turɓaya ko yashi ko kuma dutse, wato sai a tafi taimama. Amma asali shine a yi tsarki da ruwa, a yi alwala ko a yi wankan janaba da ruwa, shine asali. Saboda haka sai ya fara mana da babin ruwa, ya ce babu a ƙasamin miyahi, babin rabe-raben ruwa, wato ruwa kala-kala ne. Akwai ruwan sama, akwai na rijiya, akwai na kogi, akwai na ƙorama da sauransu. Sannan wa ma yarfa'ul hadatha, da abin da ke ɗaukake hadasi. Almiyahu jam'u ma'in, wato babin rabe-raben ruwa na ce, saboda a Hausa ruwa bai da jam'i, amma miyahu jam'i ne, zaka ce ruwaye. To ruwa bai da jam'i a Hausa, sai dai a Sokoto suna cewa ba ni suna sha, yin suna nufin ruwa, wato suna masa jam'i. Amma ruwa a Hausa bai da jam'i, ka ce ruwa kawai. To amma a Larabci guda ɗaya sai ka ce alma'u, da yawa sai ka ce almiyahu. Ba na nufin ruwa ƙwaya ɗaya ba, don ba za ka iya nuna ruwa ƙwaya ɗaya ba. Ma'ana dai suna yin jam'insa da almiyahu, wanda yake nuna yawan ruwan kenan. Saɓanin wato ainihin wasu yarurrukan ba su da jam'i na ruwa. To wannan hadisin ko wannan babin zai mana bayani akan abin da ya shafi wato rabe-raben ruwa, ko mu ce ruwaye, kamar ruwan sama da ruwan rijiya da ruwan ƙorama da ruwan kogi da kuma ruwa wanda yake ɓuɓɓuga haka kawai ba tare da an tona ba. Sannan da abin da ke ɗaukake hadasi, ma yarfa'ul hadas. Idan akwai hadasi a jikin mutum, to dole kuma sai ya ɗauke wannan hadasin kafin ibadansa ta karɓu, kafin sallansa ta karɓu, da duk wata ibada da aka sharɗanta mata tsarki kamar ɗawafi da sauransu. To shi hadasin nan malamai suka ce wasfun hukumiyun yaqumu bi a'dha'il wudu'i aw al badani yamna'u min sihhati al ibadati al mutawaqqafati ala taharatin haythu la murakkis. Wato wani siffa ne na hukunci, ba za ka gan shi a ƙiri-ƙiri ba shi hadasi, wanda yana tsayuwa a gaban mutum, yana jikin gaban alwala ko kuma jiki gaba ɗaya idan janaba ne, wanda yakan hana ingancin duk wata ibada da aka ce sai an yi tsarkin hadasi kafin a yi ta. Shi yasa hadasi muka ce fitan abun shine hadasi. In kai fitsari, fitan fitsarin shine hadasi, ko da babu fitsarin a jikinka, ko ka je ka yi tsarki kana buƙatan alwala kafin ka yi sallah. Fitan mani hadasi ne, ko ka je ka yi tsarki kana buƙatan wankan janaba kafin wato kai alwala, abin nan kafin kai sallah ko kai wata ibadan da aka sharɗanta mata wato tsarki. Ɗauke shi kuma shi hadasin yana kasancewa da abubuwa guda biyu ne a asali, wato ko alwala ko wankan janaba in an samu ruwa. In an rasa ruwa kuma sai a yi da wato wani abu wanda yake tsewa a matsayinsu, shine me? Shine taimama. Saboda kenan raf'ul hadath yakunu bil wudu'i aw al ghusli aw al badli minhuma wa huwa tayammum, ko da alwala ko da wanka ko kuma da abin da yake maimakon su, shine canjin su, shine taimama idan an rasa ruwan da za a yi alwala ko wanka. Idan aka ce alwala guda ɗaya ce, wanka kuma guda uku ne. Akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai kuma wankan biki, wato wankan nifasi, shine yankewan jinin wato haifuwa. Asali tsarkin hadasi faɗin Ubangiji ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر Aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyudahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Wannan ayan ita ce asali a tsarkin hadasi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun tashi da ku yi sallah alhalin akwai hadasi a jikinku, to ku wanke fiskokinku da hannayenku zuwa gwiwan hannu, kuma ku yi shafan kai, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon sawu. In kuma kun kasance janaba ne a tare da ku, to ku yi wankan janaba. Kaga an gama da alwala a can, yanzu kuma an yi maganan janaba. In kuma kana baka da lafiya, ba za ka iya taɓa ruwa ba, ko ba za ka iya nemo ruwa ba, ko mutum ya yi tafiya, yana halin tafiya ne, bai samu ruwa ba, alwalansa ta warware ko wankan janabansa ya warware. Alwala ta warware ta hanyar wato ainihin zuwa da ba haya, zuwa daga ba haya, ma'ana ya je ya yi ba haya ko ya yi bawali, ko kuma wankan janabansa ya warware ta hanyar ya sadu da iyalinsa, shine aula mastumun nisa, ai jama'atumun nisa. Mutum ya sadu da iyali, to wankan janabansa ya warware, to kuma ba shi da ruwa, bai samu ruwa ba, Ubangiji ta'ala ya ce ya yi taimama, fatayammamu sa'idan tayyiban, kunufi bigire mai tsarki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, sai ku shafi fiskan ku da hannayenku gaba ɗaya. Ma'ana idan kuka rasa ruwa na wankan janaba ko na alwala, to ku je ku yi taimaman. Taimaman tana tsayawa a matsayin alwalan ko kuma wankan janaban, tana ɗauke hadasi ƙarami shine alwala, ko hadasi babba shine wanda yake wajabta. Allah baya nufin ya sa muku kunci a cikin addinin ku, a ce dole sai ka samo ruwan ko babu shi. In baka samu ba, sai ka yi taimama da turbaya ko da yashi ko kuma da wato abun nan, ko da bakar ƙasa ko kuma da duwatsu. Shine ma'anan sa'idan. As-sa'idu kullu ma sa'uda ala wajhi al-ard, duk abun da ke bayan ƙasa ana ce masa sa'id. To Allah ta'ala bai ce bai dora mana wato kunci a cikin addinin mu ba, sai dai yana nufin ya tsarkake mu ne, ya cika mana ni'imarsa domin mu gode masa. Wato tsarki ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma ya wajaba a gode wa Allah ta'ala da ya shar'anta mana tsarki. Kafuri in yayi fitsari shi ba sai ya wanke ba, ba haya ma ba sai ya wanke ba. Saboda haka haka zai mai da ainihin wandonsa, sauran fitsarin ya ɗiga a cikin wandonsa, yana tafiya yana dakon najasa, fitsari mai wari. Sannan yayi ba haya haka ba sai ya sa ruwa ya wanke ba. Sai dai idan ya zo wanka kuma yakan samu wani ƙaton baho, in ya ci gaba sai ya sa ruwan ya cika bahon, sai ya shiga cikin ruwan ya yi wanka gaba ɗaya, sai ya fito. Kaga kashin da ke duburansa da sauran fitsarin da ke jikinsa duk zai je mamaye wannan ruwan, sai ya zama ruwan ya jirkita da wannan najasan, sai ya wanke jikinsa gaba ɗaya, kuma sai ya fito ya shafa mai, shi kenan ya fito kuma ya ce wai shi gaye ne, ya yi tsafta. To kaga musulunci shi yake tsarkake jama'a, ya nuna musu tsafta, don ƙarshen ta kenan idan baka bi wayannan ƙa'idodin ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana nufin ya tsarkake muminai ne, ya cika musu ni'imar su ta addini ta tsafta domin su gode masa. Saboda haka wannan ba takura maka aka yi ba, an shar'anta maka wannan don ka zama mai tsafta, kar ka zama kamar sauran jama'a waɗanda ba su yi imani da Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sannan haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sama ya ce Allah ta'ala baya karɓan sallan ɗayan ku in yayi hadasi, wato khabas ya fito masa, yayi fitsari ko ba haya ko wadiyi ko mani ya fito, to ba za a karɓi sallansa ba, ko kuma a ce abin nan wadi ya fito, ba za a karɓi sallansa ba har sai yayi alwala. Saboda haka mai hadasi ba a karɓan sallansa sai yayi alwala. Na ana nufin hadasi ƙarami. Hadasi babba kuma shine fitowar mani tare da jin daɗi, shi kuma sai an yi wankan janaba kafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ainihin sallan mutum. To wannan shine asali a ɗahara wanda take ta hadasi. To sai mala ya ce mana wa kullu ma'in nazilin minas sama aw nabi'in min ardi aw jarin nama baqin ala awsafihi aw ghayyira min ardihi aw ma alayhi qad jara aw mukthihi fa mutlaqun tahuru yasihhu minhu ash-shurbu wat tadhiru. Wa kullu ma'in, kowane irin ruwa, nazilin da ya sauko minas sama, daga sama, to wannan ruwan mai tsarki ne, don khabar ɗin yana can gaba, fa mutlaqun tahuru. Duk ruwan da ya sauko daga sama to ruwa ne mai tsarki, in ji malam. Kuma haka Ubangiji ta'ala ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa daga sama.
Dahur al-mutahhir, at-tahir al-mutahhir, mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Saboda haka duk ruwan sama gaba ɗayansa mai tsarki ne kenan, baka buƙatan tambaya. Duk ruwa da aka tare shi daga sama, to aje a yi tsarki da shi, a yi wankan janaba da shi, a yi alwala da shi, a wanke khabasi da shi, najasan da ta taɓa jikinka ko tufafinka ko kuma inda za ka yi sallah, bigiren da za ka yi sallah, za ka wanke da ruwan sama ba tare da matsala ba, domin mai tsarki ne kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana. Sannan ya ce auna bi'in, ko ruwan da ya ɓuɓɓugo min ardin, wato daga ƙasa, ruwan da ya ɓuɓɓugo daga ƙasa, au jarin nama, ko mai gudana da ya daɗu. Wato ruwan da ya ɓuɓɓugo daga ƙasa kamar ruwan rijiya kenan, kama il abar, ruwan rijiyoyi, kaga wannan daga ƙasa yake ɓuɓɓuga, ko kuma ma'ul uyun almutafajjira, wato ruwa na idanun ruwa, haka kawai ƙasa sai ta dinga ɓuɓɓugo da ruwa ba tare da an tona ba, to wannan ruwan shi ma mai tsarki ne. So da haka ruwan rijiya da ruwan abun nan, wani idon ruwa da ya ɓuɓɓugo, ko haka kawai wuri sai ka ga yana ɓuɓɓugar da ruwa, baka san ta ina ruwan ya zo ba, to wannan ruwan mai tsarki ne, ba sai ka tambaya ba, ka yi tsarki da shi matuƙar yana nan a halinsa da yake. Saboda haka shine nabi'in min ardin, wato wanda ya ɓuɓɓugo daga ainihin wato ƙasa. Saboda haka dukkanin ruwa na rijiyoyi ana aiki da su. Manzala sa ya yi amfani da ruwan rijiya ko na kwari ko inda yake ɓuɓɓugowa a wani wuri ba tare da an tona ba, haka sahabbansa, haka nan magabata, haka nan malamai suka yi ijma'i akan wannan. Saboda haka ruwan karkace a to ai da ya sauko daga sama ya je ya cakudu da ƙasa, ila ba zai zama mai tsarkakewa, sai a ce maka a mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Au jarin nama, ko mai gudana da ya daɗu, wato shine ruwan kogi kenan, kama ilbihar al'aziba wal maliha, wato ruwa na kogi wanda yake mai daɗi da mai ɗaci, mai gishiri gishiri, duk gaba ɗayansa yana tsarkakewa. Ruwan kogi mai daɗi shine kamar ruwa na ƙananan kogunan mun nan, na ƙoramu da sauransu, za ka gan shi shi mai daɗi ne. Akwai kuma ruwa irin na teku ko na manya-manyan koguna, shi kuma mai gishiri ne, inda za ka ɗanɗana shi za ka ji yana ɗanɗanon gishiri, to shi ma ya halatta a yi tsarki da shi. Wato ruwa ne mai tsarki. Karka ce to ai yanzu baya ɗanɗanon ruwa, yana ɗanɗanon gishiri ne, sai a ce to ai gishirin yana cikin ruwan ne, daga ainihin inda ruwan ya ɓuɓɓugo nan gishirin yake, wannan ba zai masa tasiri ba. Sannan kuma hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dawuda, hadisi ingantacce wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito shi. Wannan hadisin ya ce sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma' fa in tawadda'na bihi atishna afanatawadda'u bima'i al-bahr. Mutumin ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu mukan hau kan kogi, wato a cikin jirgin ruwa kenan, suna tafiya a saman kogi. Yace sai mu ɗauki ruwa ɗan kaɗan a tare da mu, wannan ruwan in mun yi alwala da shi lokacin da sallah ta zo, in mun yi alwala da shi to za mu ji kishirwa, to za mu iya yin alwala da ruwan kogi? Ma'ana ruwa ne kaɗan don ba za su ɗiba da yawa ba, ƙila kada kaya yi wa jirgin ruwan yawa, wa iya na shan su ne kawai. To kuma ga lokacin sallah yayi, suna cikin kogi, ba suna bakin gaba, wallantana su fito su ɗauki wani ruwan daban irin na rijiya ko ruwan da aka tara daga sama. To kogi kuwa dogon kogi ne, in an ce za a dawo bakin gaba ma ƙila lokacin sallah zai fita kafin a dawo. Sai suka ce to yanzu za mu iya alwala da ruwan kogin, wannan ruwan mu sha, saboda idan muka yi alwala da shi a ɗishna za mu ji ƙishirwa, kuma ba mu da ruwan sha, kuma ruwan kogin bai zai shawu ba, saboda me? Ruwa ne na gishiri, ruwa ne na gishiri, babu daman ka ce za ka ɗiba ka sha shi. To sai suka ce za mu iya yin alwala da ruwan kogi, ruwa mai gishiri gishiri wanda ya saba da irin ruwan da muke amfani da shi a gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Huwa at-tahuru ma'uhu, shi wannan kogin ruwansa mai tsarkakewa ne, shine ma'anan at-tahuru, ai al-mutahhiru ma'uhu, ruwansa mai tsarkakewa ne. Kenan da an ce at-tuhuru sai a ce mai tsarki, sai a tambaya kuma to zai iya tsarkakewa? Sai aka ce at-tahuru, kenan mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Saboda haka kenan babu matsala, za ku iya yin alwala da ruwan kogi. Ruwan kuma ruwanku kuma da kuka ɗebo a cikin salkanku, wato butotinku kuke son ku sha, sai ku sha shi, alwala kuma ku yi da ruwan kogi mai gishiri gishiri, wannan ba matsala ba ne. Wannan shi yake nuna ruwan kogi ko mai gishiri ne ko marar gishiri ya halatta a yi alwala da shi, ko da ba za ka iya shansa ba. In ka sha shi za ka cutu, to.
To amma za ka iya alwala da shi, za ka yin alwala da shi, ko ruwan teku ne, ko ruwan bahrul mayyit ne, wato ruwan kogin abun nan, kogin da aka halakar da abun nan mutanen Annabi Ludu, wanda yake Jordan, tsakanin Jordan da Isra'il, wanda ba za ka iya nitsar da kanka a ciki ba ma za ka cutu. To in kai alwala da shi sallan ka yayi. Saboda a nan an tambayi albahar, ba bambance wani irin kogi da wani iri ba, ba bambance wani da wani ba, kowane irin kogi ya shiga. Saboda haka za ka iya yin alwala da shi ko da ba za ka iya sha ba, ko ba za ka iya sha ba. Huwa tahuru ma'uhu. Sai ce alhillu maitatuhu, an ba shi amsa da daɗi. Kuma duk abun da ya mutu a cikin kogin alhillu mai tsarki ne. Ya idan ka nan yanzu ilimi ne aka ƙara masa, ba ba shi amsa iya abun da ya tambaya ba, ƙila kuma zai sake tambaya kuma ko ya shakka, in muka ji yunwa kuma za mu iya kama namun ruwan nan mu yanka mu ci, ko mu abun nan mu gasa mu ci. Sai manzo Allah ya ƙara musu ma huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wato ruwan yana tsarkakewa kuma mushen cikinsa ma mai tsarki ne, in kun ga dama halal ne, in kun ga dama za ku iya amfani da shi. Kenan wannan hadisi yana nuna duk dabban da ta mutu a ruwa ya halatta a ci, ba sai an yanka ba, babu maganan a yanka. Tunda an ce alhillu maitatuhu, mai tsarki ne maceccensa. Maitatun nan mudafun ne, wal mudafu ila al ma'rifa yufidu al umum. Wato duk wanda aka ba aka idafan sai zuwa ga ma'rifa yana nuna umumin wannan. Saboda haka ba bambance ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Ni'matallah, ni'mar Allah ba kwa ɗaya ake nufi ba, kwa ɗaya kan zaka tsaya kana kirgawa ne. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ni'imomi masu yawa ake nufi. Saboda haka huwa al-hillu, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Wato duk abin da ke mushe, wata dabba ta ruwa wanda ta mushe ya halatta a ci. Sai dai malamai sun yi saɓani akan dabbobi guda biyu. Dabba ta farko shine aladen ruwa, shine khinzirul ma. Wato wani alade a nan duniya wanda yake na sarari ba a ci, to na ruwa fa? Wasu suka ce shi ma za a ci, gashi alhillu mai tatu. Wasu suka ce a tunda dai na zahiri bai halatta ba, na sarari, to ya kamata wannan ma a ce ba za a ci ba. Sai aka yi saɓani. Sannan saɓani na biyu akwai insanul ma, mutum ɗin ruwa, wani halitta ne kamar mutum a cikin ruwa yake rayuwa. Wasu suka ce za a ci saboda alhillu mai tatuhu, duk abin da ke mushen kogi za a ci. Wasu suka ce a kai ba za a ci ba, ba a cin mutum a duniya, a sarari ba za a yanka mutum a ci namansa ba, saboda haka na ruwa ma ba za a ci ba, wannan yayi kama da mutum, kuma mutumin ruwa ma ake ce masa insanul ma. To sai ka guji wa'annan guda biyu, shikenan sauran kuma duk ya halatta. Namun ruwa suna da yawa har sun fi wato na sarari, sun fi na sarari yawa. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ya halatta a ci, wato a yi alwala da ruwan wato kogi, kuma halal ne, babu matsala ko da ɗanɗanonsa ya saba da ruwan rijiya ko ruwan sama. Sannan sai mala ya ce nan da ya ce au jarin nama, ko mai gudana, shine ruwan kogi kenan ko ruwan ƙorama, duk suna gudana gaba ɗaya. Ruwa mai tafiya ya halatta, ba sai yana wuri guda ɗaya. Wanda yake wuri guda ɗaya shine kaman shi ainihin dam ko ka ce rijiya ko kuma wani kududdufi, duk wannan ya shiga nabi'in min ardin. Amma wanda yake kuma jarin shine mai gudana kaman kogi da korama da sauransu. Da ya ce nama, wanda ya ƙaru, ma'ana mai yawa, don ya cika tabaitinsa ne faɗi wannan, saboda a can ya ƙare da mimun, a nan ma ya ƙare da mimun, ya ce minas sama, nan ma sai ce nama. Amma dai za a iya ɗaukan kenan ko da ruwan ya yi yawa ko babban kogi ne, ruwa mai gudu wanda ya daɗu, ya halatta yi alwala da shi. To amma ruwan sai ce baƙin ala ausafihi, wanda ya wanzu akan siffofinsa, ma'ana ausafihi thalatha, siffofinsa guda uku. Ruwa yana da siffofi guda uku, wato yana da launi, yana da ɗanɗano, yana da kuma ƙanshi. In ce ƙanshi, wato abin da ake shaƙa nasa kawai, ko bai zama ƙanshi ba, don a Hausa ɗin bamu da wani abin nan da za mu faɗa ne sai ƙanshi. Saboda haka kenan wa'annan siffofi guda uku na ruwa, idan ruwan yana nan a yanda yake to babu matsala, za a iya amfani da shi. Wato ɗanɗanonsa irin na ruwa, sannan kuma abun nan kalansa irin na ruwa, sannan in ka shaƙe shi za ka ji shaƙi ruwa ne, yadda kake jin ƙanshin ruwa haka za ka ji ƙanshinsa. To in dai yana nan a yanda yake a haka, wani abu daban ba a zo aka sa masa wani abu daban ya jirkita shi ba, ya canja masa ɗanɗanonsa ba, to za ka iya amfani da shi. Wato da za ka ɗauko wani abu kaman alimun kenan ka zo ka sa masa, sai ka ji ɗanɗanon alimun, to wannan ruwan ba za ka yi amfani da shi ba kenan, saboda ɗanɗanonsa ya canja, ko makamancin wannan, ko launinsa ka sa masa wani jan abu, wani jan rini ya zo ya rina shi, ko fenti ko makamancin wannan, ko manja ya zama ya rini, ko kuma wata najasa ta zo ta cakuɗa wannan ruwan, da wannan ba za a yi amfani da shi ba. Za mu yi ƙarin bayani a gaba akan wannan.
Sai ce au ghuyyira, ko kuma aka canja ruwan, wato in ba a canja shi ba kwata-kwata yana nan akan halittansa a yanda yake, to wannan ruwan zai zama ruwa ne mai tsarki bi ijma'il ulama. Duk malamai sun yi ijma'i. Ɗanɗanonsa irin na ruwa, ƙanshinsa irin na ruwa, kalansa irin na ruwa. Shikenan, wannan babu wani saɓani, babu wani kace nace a kansa, zaka je kai alwala da shi ko kai wankan janaba da shi. To sai malai ya ce au ghuyyira, ko kuma an jirkita ruwan kenan, ya canja kenan. An jirkita shi amma min ardihi, daga ƙasansa ne aka jirkita shi. Me ma'anar min ardihi? Wato jirkitawan ya faru ne daga ƙasan da ruwan ya ɓuɓɓugo. Wato ƙasan wurin ja ce sai ruwan ya zama ja, ƙasan wurin baƙin taɓo ne sai ruwan ya zama baƙi, bai zama gare-gare ba. To wannan babu laifi idan an yi alwala da shi ko an yi wankan janaba da shi, saboda ba wani abu ne a gefe ya zo ya jirkita wannan ruwan ba, ya halatta yi amfani da shi. Shine ma'anan an jirkita shi daga ƙasansa. Ko ƙasan ta zama mai gishiri ne ko mai kanwa, inda ake haƙan kanwa sai ruwa ya ɓuɓɓugo sai zama yana ɗacin kanwa, ka je ka yi alwalanka ko wankan janabanka. Ko kuma ya zama na ƙasar gishiri ne yana ɗanɗano irin na gishiri, to shi ma ka je ka yi wankan janabanka ko ka yi alwalanka, ya halatta. Saboda haka wannan min arzihi ne, wato min qararihi ne, daga inda ruwan yake a nan aka samu wannan canjin launin ko canjin ɗanɗanon. Ko kuma ya zama na taɓo ne baƙi ya cuɗanya da shi sai yake wani warin taɓo, to wannan ba matsala ba ne, warin taɓon ba zai yi wa ruwan tasiri ba, ya halatta kai alwala da shi kamar yadda ya halatta kai wankan wato ainihin janaba da shi. Ko kuma wannan ƙasan aka ɗauke ta aka je aka jefa a cikin ruwan, wato ruwa ne gare-gare gashi nan mai kyau, sai wani ya ɗebi ƙasa sai je watsa a cikin bokitin ruwan, ruwan ya zai zama? Zai yi ja in ƙasar ja ce, zai yi baƙi idan ƙasar baƙa ce. To babu ruwanka wannan, ka je kai wankanka ko kai alwalanka, ko da ya canja kuma ya zama ja ko ya zama baƙi, domin ƙasa ne ta canja shi, domin asalin ruwan daga ƙasa ne yake ɓuɓɓugowa, wannan ba zai masa tasiri ba. Shine ma'anan min arzihi, ya canja daga ƙasansa. Aw ma alaihi qajjara, ko ya canja daga abun da ruwan ya gudana a kansa. Ruwan ya gudana a kansa, ruwan yana gudu ya daga inda ya ɓuɓɓugo sai ya dinga bin ƙasa yana gudu. To inda ya ɓuɓɓugo in ka je gare gare da ka samu ruwan bai da matsala. To amma yana ta tafiya ya samu wata jar ƙasa, ya samu bakar ƙasa, ya samu jar ƙasa sai ka ga wurin ruwan ya zama ja, in bakar ƙasa ne wurin sai ya zama ruwan sai ya zama baki. Ko ma wani iri ne ruwan zai iya canja masa. In wata ciyawa ne koriya mai tasiri wa ruwa sai ka ga ruwan ya zama mai, ya zama kore. To wannan duk ba matsala ba ne. Can inda yake gare gare, in ka zo inda ya bi kan jar ƙasa sai ka gan shi ja, bakar ƙasa ka gan shi baki. Inda ya bi wajen wani koren abu sai ka ga ya zama kore kamar koren ciyawa, a nan yake gudu ruwan, sai ruwan ya zama kore. Ka je ka yi alwalanka, ka yi wankan janabanka, wannan ba matsala ba ne. Kuma wayannan abubuwan ko da a ce wato jefa su aka yi, ko jefa su aka yi, ma'ana da za ka ɗauki jar ƙasa ka zo ka jefa a cikin ruwa babu matsala. Kai Muktasa ya ce ko gishirin ma ka ɗauka, in dai a yanda aka ɗauko shi a cikin ƙasansa ne, ba a san'anta shi ba aka mai da shi wani abu, ka je ka watsa a cikin ruwan, za ka iya amfani da wannan ruwan a wajen tsarki, ballantana a ce yana gudu akan ruwan ne. To takan yi ruwa ya gudu akan wani abu sai ya tasirantu da wannan abu, ko launin sai canja ko ɗanɗanon sai canja. Ya zo yana gudu a cikin wata ciyawa, ciyawan irin mai warin nan ne, kawai shi kenan sai dinga warin wannan ciyawan, wannan ba matsala ba ne, ka je ka yi amfani da shi. Ko ɗanɗanon sai canja sai dinga ɗanɗanon wannan ciyawan ko wannan ƙasar, wannan ba matsala ba ne, ka je ka yi amfani da ruwan. Saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya mana kunci a cikin addinin mu ba. Asalin ruwa ya zama mai tsarki sai in akwai dalilin da ya nuna cewa ba za a yi amfani da shi ba, sai aka fi hujja da wannan dalili din. To sai mala ya ce au muksihi, ko kuma a inda yake zaman sai ya zamana ya canja. Abin da ake nufi tulul muksi, wato taghayyara bi tulil muks, ya ruwan ya canja saboda tsawon zaman da yayi, ya daɗe yana zaune ba a yi amfani da shi ba. Kamar a ce maka rijiya ne ba a ɗibanta, kullum tana nan, to ruwan zai canja, ko yayi baki ko yayi wani kala, ko ɗanɗanon sai canja, ko launinsa, ko kuma ainihin ƙanshinsa. To wannan canjawan ba matsala ba ne, domin ba wani abu aka zo aka jefa a ciki ya jirkita shi ba. Saboda haka sai ya zama da kenan babu wani ishkali, babu matsala, za a iya yin amfani da wannan ruwan. Ko kuma ruwa ne ka zo ka ajiye shi a kwano ko a bokiti, ba a jirkita ba, a sa masa komai ba, an rufe shi, da ka zo za ka yi amfani da shi sai ka ga ruwan ya canja, sai yake wani yauki yauki ko wani baki baki ko wani jaja jaja, Duk ka je ka yi amfani da ruwanka, don shi da kansa ne ya canja, ba kai ne ka canja shi ba. Ya halatta, kamar yadda rijiya take canja, in an sa a bokiti ma yana canja, ko kuma a sa shi a abin nan, a dam, a birka, wani dam da aka tona a gidanka, shikenan ana tara ruwan, an tara ruwan, sai ka ga zama wani kore shar ko ya yi wani abu, duk a je a yi amfani da shi, ba matsala ba ne, don shi da kansa ne ya canja, ba canja shi aka yi ba. Ruwan rijiyoyi ma suna yin haka, ko na ƙorama, ko kuma a tankin da aka ɗebi ruwan aka ajiye ana ɗiba, ko ba a juye ba, ya daɗe, nan ma sai ya canja, ya halatta. Ko kuma wato khazana, shine abun nan tankin sama wanda ake ajiye ruwa da shi, kila na ƙarfe ne, sai karfen yayi tsatsa, shikenan sai ruwan ya dinga fitowa mai tsatsa, ka je kai wankan janabanka ko alwalanka ko ka wanke najasa a jikinka ko a tufafinka, babu matsala. Ko kuma ruwan famfo ne, famfon shi kuma na ƙarfe ne, an daɗe ba a sake ruwan ba, yau sai aka sake muku ruwa, sai ruwan ya zo da tsatsa tsatsa na jikin ƙarfe, ka yi amfani da shi, babu wani matsala, domin ya canja ne daga abun da yake gudana akan ruwan, ko ruwan yake gudana a kansa. Duka wannan babu damuwa, ruwa ne mai tsarki ko makamancin irin wannan, shine ma'anan aumuksi. To sai malam ya faɗi jawabin dukkanin wayannan abubuwan, sai ya ce fa mutlaqun, wannan ruwan mutlaqi ne. Me ma'anan mutlaqi? Wato sunansa ruwa kawai, kar ka sa masa wani suna daban, shine ma'anan mutlaq. Alma'ul mutlaq shine huwa ma sadaqa alaihi ismu ma'in bila qaidin yulazimuhu. Ruwan da kawai in kace ruwa, an sa kawai sunan ya wadata, kana cewa ruwa kawai, ba sai ka ƙara wani abu ba wanda za ka ƙayyade shi da wani abu da yake lizimtansa ba, to wannan ruwan ruwa ne mai tsarki, shine alma'ul mutlaq. Wato wanda ba shi ba shine kamar ka ce ruwan tsari, to kaga akwai wani abu da ya jirkita shi ya canja masa, dole sai ka yi ƙari. Ko ka ce ruwan Coca Cola ko ruwan manja, ko ka ce kunun zaƙi, duka wannan ka canja, ko juice, duk wannan, ko soɓo rodo, duk wannan ya fita daga ruwa, ko da ko kamanninsa irin na ruwa ne. In dai ya tashi daga sunan ruwa, ko sai an ce ruwan kaza, to shikenan wannan launin ya ɗauke masa. Ko a ce ruwan fitsari ko ruwan najasa, to duka wannan bai zai tsarki ba. To kaga wayancan wanda aka siffanta yana nan akan siffansa na ruwa ne. So da aka sai aka ce fa mutlaqun, ruwa ne mutlaqi, wato mai sunan ruwa, gayan ruwa ne, tsantsan ruwa ne, kuma ɗahuru, mai tsarkakewa, shine ma'anan ɗahuru. Wato akwai bambanci tsakanin ɗahurun da ɗuhurun. At-duhuru shine tsarkin kansa, in an ce at-ɗahuru kuma mai tsarkakewa, shine mutahhir. Kaman ka ce alwudu'u ne alwala, amma in ka ce alwudu'u kuma abun alwala, sai bashi abun alwalansa. In an ce alwudu'u kuma sai zama alwalan kansa. Haka nan at-duhuru tsarki, at-dahuru kuma abun yin tsarkin. To da aka nan da aka ce ɗahuru, ana nufin mai tsarkakewa ne, kamar wacce ayan wa anzalna minas sama'i ma'an ɗahuran, ba ce duhuran ba, ɗahuran mai tsarkakewa. To dukkanin wannan ruwan, kamar yadda muka yi bayanin sa, ruwa ne wanda yake ainihin wato mai tsarki, bai da matsala. Sai ma ya ƙara ya ce ya sihhu minhu shurbu, ya halatta a sha wannan ruwan, wata ɗahiru, kuma a yi tsarki da shi. Wato ya halatta wannan ruwan a yi amfani da shi abun da ya shafi al'ada, dafa abinci ko sha ko haɗa wani juice ko yin koko ko kunu ko makamancin wannan. Kuma ya halatta a yi tsarki da shi, tsarki irin na ibada, a yi alwala ko a yi wankan janaba ko a gusar da najasa daga jikin mutum ko tufafinsa ko bigiren da zai yi sallah. Duk wannan ruwan tun da yana nan a yanda yake, kuma abun da ya jirkita shi ba wani abu ne ajnabi ba, ba wani abu ne wanda baya tare da ruwan ba, abu ne wanda yake da alaka da ruwan. To wannan ruwan mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa, ya halatta a yi amfani da shi abun da ya shafi ibada, kuma haka nan ya halatta a yi amfani da shi abun da ya shafi wato al'ada na dafuwa ko sha ko makamancin wannan, ko kuma wanka na jin daɗi. To wannan shine ɓangaren ruwa na farko, ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa, wanda kuma bayi da matsala, kuma babu saɓani a tsakanin malamai, mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa ne. To sai mala ya ce wa in yakun mughayyiran bi tahiri yanfakku anhu ghaliban kasukari fa tahirun musta'malun fil ada min dabhi naw ajnin khalal ibada. Wa in yakun, in ruwan ya kasance mughayyiran ko mughayyaran, abun jirkitawa ne, bi ɗahirin, da abu mai tsarki. Nau'i na biyu kenan. Wannan ruwan an jirkita shi da abu mai tsarki. Me abu mai tsarki? Shine kamar ya jirkita da zuma ko da nono ko makamancin wannan. To amma wannan abu mai tsarkin yanfakku anhu galiban, galibi yana ribuwa da ruwan, galiban galibi yanfakku yana ribuwa anhu, ya bar ruwan galibi a galibin lokuta.
Mafi yawan lokuta. Wato ba abun ba wai yana da alaka da ruwan ba ne. Idan mai tsarki ne yana da alaka da ruwan, ya halatta wato a yi amfani da ruwan. To amma wannan mai tsarki ne kuma bayi da alaka da ruwan, galibi in ka samu ruwa ba za ka samu wannan abun ba. To idan ya jirkita wannan ruwan, to wannan ruwan, malamin misali sai ya ce ka sukari, abun da ya jirkita ruwan kaman sukar, wato sukari. Me ake faɗa da Hausa ne? Shuga ko? Shuga ai turanci ne. Sikari, kaman sikari, ko ka ce shuga kawai ka huta. To sai Laraba suna cewa sukkar, wato sunan kila daga larabci aka same shi, sai aka dan masa kwaskwarima kowane yare, sukkar, sai aka dan masa kwaskwarima aka ce shuga da abin nan da turanci, Hausa suka ce sikari. To sai ya jirkita da kaman sikari, to suka ce kaman zuma, kaman nono. Yanzu ruwa yana da alaka da sukari? Ba da alaka. Sukari daban, ruwa daban. In za ka dafa shayi ma, za ka tafasa shayi sai ka ɗauko siga kuma kasa, sai ba sa tare. Haka nan nono sai ka ɗauko kasa, zuma sai ka ɗauko kasa. To sai ruwan ya jirkita da wannan ko da mai, sai ya jirkita da irin waɗannan abubuwan, sai mala ya ce fatahirun, ruwan mai tsarki ne. Kaga bai ce ɗahurun ba, ko bai ce ɗahurun ba, ko bai ce mudahirun ba. Fatahirun mai tsarki ne, wato ba mai tsarkakewa ba kenan. Musta'malun fil ada, ana amfani da shi a wajen al'ada, min ɗabhin, na dafa abinci. Ya halatta ka dafa shinkafanka ko tuwonka ko miyarka ko wani abu da wannan ruwan, don ya jirkita da abu mai tsarki ne. Aw ajinin, ko ka yi kulli da shi. Menene kulli kan da Hausa? Abun da ake yin abun nan masa da shi, ko ya tsame, ko kuma kosai ko makamancin wannan. Kullin kenan ko? To ko ayi ko kulli, zaka iya yin kulli da shi. Ana ce masa bunga da wata Hausa. Ma'ana dai zaka iya kwaɓa wani gari da wannan ruwan wanda zaka yi abinci da shi, duk ya halatta. Wato zaka yi amfani da shi ga dukkan abubuwan da ake ci ko ake sha da wannan ruwan. Zaka haɗa soɓonka, zaka haɗa ainihin kunun zaƙinka, zaka haɗa jus ɗinka da duk wani abu da ake sha zaka iya haɗawa da shi. Amma ya ce halal ibada, banda ibada. Amma ba ibada da wannan ruwan, tunda ya jirkita da mai tsarki ba za a yi ibada da shi ba. Tuna akwai matsala guda biyu. Ya jirkita da mai tsarkin nan, ya zama jirkita ne wanda ya cire masa sunan ruwa mutulaki. Idan ka zo za ka ce ruwan mai ko kuma ruwan nono ko abin nan ruwan soɓorodo ko ruwan zuma, ma'ana ya tada shi daga sunan ruwa ya mai da shi sunan wannan abun, to wannan ba za ka yi ibada da shi ba. Inda za ka ce miƙo min ruwa isha, ba za a baka wannan ba, sai a ce babu ruwa sai dai kunun zaƙi ko kuma ruwan soɓorodo ko makamancin wannan, to wannan ba za a yi amfani da shi ba. Amma in ɗan kaɗan ne ya shiga ta yadda in ka ce miƙo min ruwa na sha za a miƙa maka, to kaga wannan ba zai hana yi tsarki da shi ba, saboda abin da ya shiga mai tsarki ne kuma bai cire masa sunan ruwa ba. Inda ya cire masa sunan ruwa, an raba shi da wani abu ko an canja masa suna, sai zama ba za a yi amfani da shi ba, don ya tashi daga ruwa, don da ruwa ne ake tsarki. Ina fatan muna fahimta. To amma idan ya zamana bai canja masa wannan abun ba, ma'ana bai canja masa kalan ruwansa ba, in ka gan shi zaka ce ruwa ne, sai ka lura sai ka ga kai ruwan nan yana da maiƙo, ruwan nan nono ya ɗiga cikinsa, kai ruwan nan zuma ya faɗa cikinsa, ka sha kuma ka yi alwala, ka yi wankan janabanka, ka gusar da najasanka, babu komai. Don baka isa ka ce masa ruwan nono ko ruwan zuma ko ruwan mai ko ruwan soɓorodo ba, ɗan kaɗan ne ya ɗiga a cikinsa, za a gane, amma bai masa tasiri ba. Inda za ka ce ba ni ruwa in sha, mutum yana gaggawa zai sha ruwan, bai ma san akwai wani abu a ciki ba. To wannan ya halatta a yi ibada da shi, kamar yadda ya halatta a yi abubuwa na al'ada da shi. Sannan abu na biyu da ya ce yanfakku anhu galiban, abun ya zama ya rabu da abun galibi, ya rabu da ruwan galibi. Kenan idan yana haɗe da ruwan ko yaushe, ko ya jirkita ruwan ba zai ma tasiri ba. Kamar me? Kamar ciyawa ko kuma turɓaya. Ciyawa tana cikin ruwan, ta tsiro cikin ruwan, sai ruwan ya zama kore ko yana kanci ciyawan. Kaga wannan dama ciyawa kan tana haɗe da ruwa ne ai, to wannan babu matsala. Ko kuma ƙasa sai ta jirkita shi, ƙasan gishiri ne ko kanwa ko makamancin wannan, to ko ya fito kalan ƙasan ko ƙanshin ƙasan ko ɗanɗanon ƙasan, wannan duk ba matsala ba ne, za a iya amfani da shi. Don wannan ma la yanfakku anhu galiban ne, abin da ba rabuwa da shi ne mai galibi, a nan yake, ya jirkita da wannan abun ne. Ko kuma ya zama mimma tawallada minhu, taghayyara mimma tawallada minhu, ya jirkita ne da abun da yake haifuwa daga ruwan. Kamar me kenan? Kamar gantsa kuka. Ruwa ne kawai yana tare ba a ɗibansa, sai wani abu kore sai fito a samansa, ana ce masa gantsa kuka. To wannan ruwan kawai ka ɗiba har da gantsa kukan duk kai amfani da shi, ya halatta, don ruwan ne ya haifar da shi.
Saboda haka sunansa sunan ruwa. Ko kuma ya jirkita da kainuwa, shi ma wani tsiro ne babba, shi kuma ba kore ne kawai ba, sai ruwan ya zama kore da sababin wannan tsiron, to shi ma ruwan ne ya haifar da shi, saboda haka babu matsala ka je ka yi amfani da shi. To kaga wannan baya ainihin rabuwa da shi kenan. Ko kuma ya zama ya yi makwattaka da wannan abun, ya yi makwattaka da abun ne, wato sukan rabu, amma kuma sai zo aka samu matsala sai ya makwattaka da shi. To da ya makwattaka da shi sai masa tasiri shi ruwan, to ruwan bai da matsala. Misali rijiya ne aka tona ta, akwai bishiya kuma kusa da rijiyan, sai ya zama na bishiyan nan wannan ruwan yana naso har ya taɓa bishiyan, sai ruwan bishiyan ya dinga shiga cikin rijiyan, sai ku ji ɗaci ɗacin wato ruwan wannan bishiyan ko kuma launin ruwan wannan bishiyan, babu matsala ku je ku yi amfani da wannan ruwan, saboda ya jirkita ne da abin da yake makwattaka da shi. Ko kuma ya zamana wato ainihin wani tsiro ne ya tsiro ba bishiya ba a jikin ruwan, kusa da ruwan, wanda bai saba tsirowa a cikin ruwan ba kuma shi ma sai yake masa tasiri, sai ya canja kalansa ko ɗanɗanonsa ko launinsa, shi ma za a iya amfani da shi. Kai ko kuma ya zamana rijiyan tana kusa da bola, ruwan yana kusa da bola, sai ruwan ya dinga warin bola saboda makwattaka da bola, to ka je ka yi amfani da shi, babu matsala, za ka yi alwala da shi, za ka kuma sha da shi, saboda ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci a cikin addini, makwattaka ne ja wannan. Kai ko da mushe aka yar a jikin bola din, an yadda mushe a jikin kusa da ruwan, kai akwai mushe, sai ruwan in ka ɗago sai ka dinga jin warin mushe, to wannan babu matsala, ka je ka yi amfani da ruwan, matuƙar ba mushin ne aka zuba a cikin ruwan ya jirkita ruwan ba, sai in ya haɗu da ruwan, amma makwattaka ba zai tasiri ba. Sai kaga wani rijiyarsa kusa da masayinsa, wato kusa da shaddansa, sai kaga ruwan yana naso yana haɗuwa da shadda, kuma ana amfani da shi kuma ya halatta, saboda makwattaka ne wannan, ba wai an je an jefa wannan abun ya jirkita wannan ruwan ba. Ba za ka ga najasan ba, amma za ka ji tasirinta a ɗanɗanon ruwan ko kuma a ƙanshin ruwan. Wannan shi ma babu matsala, za a iya amfani da wato ainihin da shi. To shine malam yake cewa abin nan yanfaku anhu galiban, wato wanda yake rabuwa da shi galibi kenan, a galibi idan ba rabuwa da shi ba za a yi amfani da abin nan, ba zai yi masa tasiri ba in yana tare da shi ko yana makwattaka da shi. Sai malam ya ce wa in ushiba launuhu aw ta'muhu aw rihuhu bin nashi nasun hukmuhu wa kurhu mastumila fi raf'il hadath kama qalilin lam yughayyirhu al khabath. Wa in ushiba, idan aka cuɗanya ruwan, wa in ushiba launuhu, in aka cuɗanya launin ruwan, aw ɗamuhu ko ɗanɗanonsa, aw rihuhu ko ƙanshinsa, to bin najasi da najasa, najasun hukmuhu. Wato ruwa ne aka cuɗanya shi da najasa, shikenan sai najasansa ta abin nan, sai kalan ruwan ya canja ya zama kalan najasan, ko ba haya ko fitsari. Da ka gani ka ga alaman ruwan fitsari ko alaman ba haya, in jini ne alaman jini, ko kuma ɗanɗanon sai canja, kalansa bai canja ba, in ka ɗanɗana za ka ji ɗanɗanon wannan najasan, kuma an cuɗanya ruwan ne da najasan. Aurihu ko kuma ƙanshinsa ya zama ƙanshin wannan najasan ne, wato in ka ji in ka sunsuna za ka ji warin fitsari ko warin kashi, kuma dama an zuba kashin da fitsarin a ciki, wato ya riga ya jirkita, shi yasa ya ce maka bin najasi da najasa. To wannan ruwan ya zama alma'ul mutanajjis, ruwan da ya zama najasa wanda da ba najasa ba ne. Sai mala ya ce najasun hukmuhu, hukuncin sa hukuncin najasa ne matuƙar ya jirkita. Dalili akan wannan hadisin Abi Umama, Abu Umama Albahili ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi. Wato ruwa ba abun da ke jirkita shi, ba abun da ke najasta shi ya zama najasa, sai abun da ya rinjaye akan launinsa, launinsa ya canja ya zama launin najasan, ko kuma ƙanshinsa ya zama ƙanshin najasan, ko ɗanɗanonsa ya zama ɗanɗanon najasan, to wannan kan zai zama najasa kenan. Wannan hadisin hadisi ne isnadinsa da'ifi bi ittifaqi ahli hadith, duk malamai sun yadda isnadinsa da'ifi ne, amma ma'anarsa kuma sahihi ne bi ijma'il ulama. Duk malaman duniya kuma sun yadda cewa ma'anarsa mai kyau ne, haka hukuncin yake. Wato isnadinsa bai inganta ba, an wane an wane nan hadisin hanyar da ya zo ba mai kyau ba ne, to amma hukuncin da hadisin ya ɗaukan kuma haka take, haka yake. Duk malamai sun yi ijima'i in najasa ya jirkita ruwa ko ɗanɗano ko ƙanshi ko launi, wannan ruwan sunansa najasa, ba za a yi tsarki da shi ba. Babu saɓani a tsakanin malamai a wannan. Saboda haka kenan hadisi ba kowane hadisi ne in isnadin sa ya zama da'ifi ake jefar da shi ba a aiki da shi ba. Zai yi wa ayar Alqur'ani ta ƙarfafa shi, Ko wani hadisin daban ingantacce, ko kuma ijma'in malami. Saboda haka kenan babu matsala idan ruwa najasa ta jirkita shi, ba za a yi tsarki da shi ba kwata-kwata, ba wata hanyar da za a yi tsarki da shi, ko a yi tsarki da shi na alwala ko na wankan janaba, ko kuma a ce za a gusar da najasa a tufafi ko a jiki ko a bigire, ba a yi da shi. Kuma wannan ruwan ba a amfani da shi a wajen al'ada. Matuƙar ya jirki da najasa, ba za a sha ba. In an sha, an sha najasa, haramun ne. Ba za a yi tuwo da shi ba, ba za a yi kunu da shi ba, ba za a yi koko da shi ba. Duk wani abu na amfani na al'ada wanda za a sha shi, ba za a sha ba. Sai dai in kana so ka je ka watsa shi a gonanka, wannan babu matsala, kai bayin gonanka da shi, in ya tsiro kuma ya halatta a ci amfanin gonan. Amma ba za ka yi amfani da shi kai akan kanka ba, domin idan kai haka najasa da ka ci, haramun ne kuma wato cin najasa. Sai mala ya ce wa kurhu mastu'mila fi raf'il hadath kama qalilin lam yughayyirhu al-qabath. Wal kurhu, an karhanta, mastu'mila, abunda aka yi amfani da shi, fi raf'il hadath, a cikin wato ɗauke hadasi. Wato malam da zai ce wa kuriha ne, wa kuriha mastu'mila fi raf'il hadath, to baitin zai karye in ya faɗi haka, baitin bai zai miƙe ba. Kawai sai ya ce wa kurhu mastu'mila fi raf'il hadath, karhanci ne duk abin da aka yi, ruwan da aka yi amfani da shi wajen ɗauke hadasi, kuma a sake amfani da shi a wajen ɗauke wani hadasin, makaruhi ne, wato ba haramun ba ne. Misalinsa shine ruwan da ka yi alwala da shi ko kai wankan janaba da shi, ba za ka zo kuma ka sake wani alwalan da shi ko wankan janaba ba. Wani irin ruwa ake nufi? Ba wai ruwan da ka yi ka rage a buta ko a kwano ba, a'a, ruwan da kake wanke gaɓɓen kaɗin sai yake zuwa yana taruwa a wani wuri, yana taruwa, yana taruwa, ko a kwano yake taruwa, kila kana alwala yana taruwa a kwano. To wannan ruwan da ka wanke fiskanka da hannunka da ƙafafuwanka sai ya taru a wannan kwano, makaruhi ne a yi amfani da shi. Ma'ana an fi son kar a yi amfani da shi in an samu wani. Kenan idan ba a samu wani ba, ya halatta a yi amfani da shi in kai kuma ya yi. Kuma ko da ka samu wani ka yi amfani da shi ya halatta, amma da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗi shine ya zama bai jirkita ba, bai canja yanayinsa a yanda yake a ruwa ba. Amma idan ƙafafuwanka masu dauɗa ne, gaban alwalanka masu dauɗa ne, sai ka zo kai alwala sai taru, duk wanda ya zo wannan wani zai ce kai ga wani ruwan dauɗa, to wannan ba za a yi alwala da shi ba, don ya tashi daga sunansa na ruwa. Wani mai zai ce bari in sha ruwan nan ba, saboda ya san dotti ne kawai. To wannan ya zama ruwan dotti, ba ruwa mutlaqi ba. Amma gaban ka fes fes, kila ma kayi wanka ne ka fito kai alwalan, kaga ba wani dotti da za a samu, shikenan sai dinga taruwa yana taruwa, to wannan ruwan ya halatta a yi amfani da shi. Amma me yasa malamai suka karhanta, suka ce makaruhi ne a yi amfani da shi? Saboda li'annan nafsa ta'afuhu, saboda rai yana kyamansa mana. Wannan ruwan za ka yi kyamansa kuma ka sake wani ya kurkure bakinsa ya tofar, ya wanke fiskansa, ya wanke hannunsa da ƙafafuwansa, kai kuma ka zo ka kurkure bakinka, ka wanke fiskanka da hannayenka da ƙafafuwanka, za ka ji kana kyamansa. To sai malamai, sai Imam Malik sai ya ce makaruhi ne. Amma akwai malaman da suka ce najasa ne wannan ruwan, ba za a yi amfani da shi ba, sai dai ba su da hujja. Shi yasa Shekul Islam Taimiyya sai rinjayar da mazhaban Malikiya a nan, ya ce ba najasa ba ne saboda bai canja ba ruwan, kuma ba khabasi aka gusar ba, ba najasa aka wanke ba, hadasi ne, hadasi kuma babu shi a zahiri. Saboda haka ya ce ruwan ya halatta yi amfani da shi, amma ba a so ba. Me yasa ba a so ba? Li'anna nafsa ta'afuhu, saboda rai yana kyaman wannan ruwan. In ka za ka ce wannan ruwan wani ne alwala da shi ya tara shi ya wanke gabansa, sai ka ji ba za ka ji daɗi ba. Kamar yadda shansa ya halatta, amma kuma za ka ji kana kyamansa, to haka nan za ka yi kyaman wankan janaba da shi ko kuma alwala da shi. Amma asalinsa shine ya zama na ya halatta a yi amfani da wannan. Wato ɗauke hadasi, ya ce fi raf'il hadath, a ɗauke hadasi. Hadasi na ce kala uku ne ko kuma kala biyu ne. Wato ɗauke hadasi ma ya zama alwala aka yi ko kuma wanka. Wankan kuma shi ya kasu kashi uku: wankan janaba ko wankan haila ko wankan biki, wankan jinin haihuwa. To duk wannan wanda aka yi amfani da shi, matuƙar bai jirkita ba, yana nan a yanda yake, ya halatta a yi alwala da shi ko wani wankan na ibada, amma an fi son a samu wani ruwan maimakonsa. Amma in ba a samu wani ruwan ba kuma, babu karhancin kwata-kwata, bai ma zama makaruhi ba, saboda dama samun wani ne yasa zai zama makaruhi. Amma tun da babu wani, to wannan ruwan ba zai zama makaruhi ba, yana nan a yanda yake, wato ainihin na halal ɗinsa, babu wani matsala tare da shi. Amma kamar yadda na faɗa, da sharaɗin ya zama na bai canja ba, bai canja ba. To wasu malamai sai suka haɗa hadda wankan idi da wankan juma'a, shi ma an yi ruwa abin nan amfani da ruwa a wankan idi ko wankan juma'a, to shi ma bai kamata a yi amfani da wannan ruwan a Alwala ko kuma a wankan janaba ko wankan haila ko wankan biki ba. To haka nan wanka na jin sanyi nan ma malamai sun yi saɓani, wasu sun ce bai kamata, wasu sun ce ya kamata. To amma wanka na jin sanyi ai ba wankan tsarki ba ne, ba wankan ibada ba ne. In dai gaban suna nan fes fes ɗinsu, ai babu wani abun da ya shafi wannan ruwan, ba a ɗauke wani hadasi da shi ba. Kamar yadda shi ma wankan juma'a ko wankan idi ba hadasi aka ɗauke ba, amma dai an yi ibada da shi, a zo a sake maimaita kuma wani da shi, wasu suna ganin kamar ya kamata a canja wannan ruwan maimakon a yi amfani da shi. To sai mala ya ce kama qalilin, kama qalilin, ana nufin kama'in qalilin, kama'in qalilin. Ya shafe hamzan saboda baitin ya miƙe. In ya ce kama'in qalilin lam yughayyirul khabath, baitin zai kare. Sai ce kama qalilin, ana nufin kama'in qalilin, kamar ruwa ɗan kaɗan, lam yughayyirul khabath, wanda najasa bata jirkita shi ba. Al khabath a nan ana nufin najasa. Shi yasa muka ce khabath shine abun da ya fito din, hadas kuma fitowan abu. To ruwa ɗan kaɗan ne sai najasa ta faɗa cikinsa, sai zama na najasan bata jirkita shi ba, to shi ma suka ce makaruhi ne. Wato da ta faɗa a cikin ruwan, ruwan ɗan kaɗan ne, mu riƙe wannan kaɗan, sannan najasar sai ta faɗa a ciki ta ma ‘yar kaɗan, to kenan sai bata jirkita ruwan ba, saboda ‘yar kaɗan ce, don da mai yawa ce za ta jirkita ruwan. To wannan ruwan shi ma mai tsarki ne, amma makaruhi ne a yi amfani da shi, don hukuncin su ɗaya da wancan mastu da fi raf'il hadath. Me yasa ya zama mai tsarki? Saboda bai jirkita da najasa ba. Ba mu da wata hujjan cewa in ya jirkita, in bai jirkita da najasa ba ya zama najasa. Me yasa ya zama makaruhi? Li'anna nafsa ta'afuhu, saboda rai yana kyamansa a ce yan najasa an da akwai dan digon fitsari a cikin ruwan nan, a ce kuma ka yi alwala da shi ko ka sha, zaka ji wani iri. To sai ya zama na barinsa shi fi akan amfani da shi. Haka nan kowace irin najasa in ta ɗiga cikin ruwa, amma da sharaɗin bata jirkita ruwan ba. Menene jirkitawan? Bata canja masa launi ba, bai zama launin najasan ba. Bata canja masa ɗanɗano ba, bai da ɗanɗanon najasan. Bata canja masa ƙanshi ba, bai da warin najasan. Amma in ta canja ɗaya daga cikin siffofin nan guda biyu, wai guda uku, yayi warin najasan ko yayi ainihin ƙanshin abin nan, ko yayi abin nan ɗanɗanon najasan, ko yayi launin najasan, to ya koma wancan wato hukuncin da muka yi na cewa in ruwa ya jirkita najasa, abin nan in najasa ta jirkita ruwa ta canja masa ɗaya daga cikin siffofin nan guda uku, hukuncin sa hukuncin najasa ne. To amma ana maganan bata jirkita shi ba ne. To shi ma akwai saɓani, wasu malamai suka ce ai ruwan najasa ne, wasu suka ce ba najasa ba ne. Wannan kuma ba najasan ba shine mazhaban Malikiya, ya halatta yi amfani da shi amma barin sa shi yafi. Amma menene dalilin cewa ba najasan ba? Shi yafi ainihin wato inganci. Kuma in an ce makaruhi ne, alkarahiyatu la tunafil jawaz, karhanci baya kore wannan abu cewa ya halatta kai amfani da shi. Dalilin da yake nuna cewa wannan ruwan ba najasa ba ne shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne ingantacce. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wani ya zo ya ce ya Rasulullah, ana tawadda'u min bi'ri bida'a wa hiya bi'run yulqa fiha al-hiyad wa luhumul kilab wan natan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الماء طهور لا ينجسه شيء. حديث أبو داود إن hadisi. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin za mu iya alwala min bi'ri bida'a, a rijiyan da ake ce mata bi'ru bida'a, rijiyan bida'a wata rijiya ne a Madina sunanta bi'ru bida'a. Wannan rijiyan a yanzu haka tana cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren arewa da masallaci, amma ba wai a buɗe take ba, an rufe masa, an rufe wannan rijiyan, amma an yi mata wani alamu, wani ɗan da'ira a tiles ɗin, sai aka sa wani tiles, wani jaje-jaje da'ira alamar rijiya, saboda rijiya ce mai tarihi, bai kamata a ce an binne ta kuma an binne alaman ta gaba ɗaya ba. Saboda haka sai zama na wanda ya sani in ya je zai gane cewa nan ne biru bida'a take. To sai wannan ban Allah ya ce ya Rasulullahi, za mu yi alwala da rijiyan bida'a, biru bida'a. Da ba a cikin masallaci take ba, sanda aka faɗaɗa masallaci ne ta shigo cikin masallaci. To sai ya faɗi siffan rijiyan, sai ce rijiya ce wanda ana jefa haila a ciki, wato mata in sun yi haila, audugan da suka cire jinin haila ko wani tsumman da suka cire jinin haila, sai su je su jefa a cikin wannan rijiyan. Sannan akwai luhumul kilab, wato nama na kare, mushe kenan, ana jefa mushen nama a cikin wannan rijiyan. Wannatnu, da duk wani abu mai ɗoyi sai a je a jefa a wannan rijiyan. Shin za mu yi alwala da wannan ruwan rijiyan? Tare da cewa akwai rijiyoyi kuma a Madina waɗanda ba su da wannan matsala. To da ya tambaye haka sai manzo Allah sama sai ya ce innal ma'a tahurun, lalle ruwan mai tsarki ne, la yunajjisu shay'un, ba abun da ke sanya shi ya zama najasa. Ruwa mai tsarki ne, ba abun da ke mai da shi najasa.
Sai hadisi ya tsaya a nan, kuma ingantaccen hadisi ne. To wannan sai malamai suka ɗauki cewa bi'ru dida'a, wannan rijiyar da ake jefa haila da mushe da ainihin abu mai ɗoyin nan, an jefa a ciki amma bai yi wa ruwan tasiri ba, bai canja masa warinsa ba ko ƙanshinsa ba.
Bai canja masa kalansa
Saboda haka bai zama yana ƙanshin jini na haila ba ko ƙanshin mushe, ko kuma bai zama yana warin jinin haila ba, bai zama yana warin mushe ba, bai zama yana ɗoyin abubuwan da ake jefa ba. Kuma in ka ɗebo ruwan zaka gan shi gare gare, bai canja ya zama kalan wa'innan abubuwan ba saboda yawan ruwan. Sannan kuma ruwan abun nan ɗanɗanonsa bai canja ba, inda zaka sa a baki zaka ji ɗanɗanon ruwa ne. Sai manzo Allah ya ce ruwan mai tsarki ne, ayi amfani da shi. Kuma ake amfani da shi ayi alwala, kuma ayi wankan janaba da shi, ko wankan haila, ko wankan wato ainihin biki. To kaga wannan shari'a saɓanin hankali in ji Bahaushe. Kuma manzo Allah abin nan sai na Ali ya faɗi wannan magana, ya ce law kana dinu bir ra'yi lakana ala al-khuffi aula, lakana asfal al-khuffi aula bil masi min alahu, walakinni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu zahira khuffaihi. Yace da addini ra'ayi ne, ai da kasan khuffi ya kamata a shafa ba sama ba, amma manzo Allah sai ya shafi saman khuffin kawai inda baya taba kasan, sai ya bar kasan kuma. To kaga wannan rijiya in kai ne aka yi fatawa ka ce to za a iya amfani ga haila ga mushe ga waye, ka ce kai wannan rijiyan ba ta yi amfani ba, za a yi amfani da ruwan ba. Amma manzo Allah ya ce za a yi saboda bai jirkita ta ba. Na ba taɓa ba ku wata kissa, wani mutum yana karantar da hadisi a masallaci, wata mata ta je ta masa tambaya, ta ce ruwa ne rijiya abun nan akuya ta faɗa cikin rijiya ta mutu a ciki, ya halatta yi amfani da wannan ruwan? To malamin bai san amsan ba, bai da fikihu, sai ya kama faɗa ya ce duk me yasa masu akuyan za su batta ta faɗa, me yasa za su batta ta faɗa, akan me? Shikenan sai aka balbaltar da tambayan. Ka san malamai suna waskewa, in kai tambaya ba su san amsan ba sai su sai wasu bayanai har ka manta ma da tambayar da kai kawai, shikenan sai a wuce, ne ba a ce ban sani ba. To shikenan sai ta fita waje, Ibnu Jawzi ne ya kawo wannan cikin Saidul Khatir. Da ta fita waje sai ta haɗu da ɗalibinsa kuma zai shigo masallaci ɗaukan karatu. Sai ta tambayi ɗalibin, rijiya ne akuya ta faɗa a cikin rijiyan ta mutu, ya halatta yi amfani da ruwan rijiyan? Sai ya ce idan mushin akuyan ta jirkita ruwan ba za a yi amfani da shi ba, in bai jirkita ba kuma za a yi amfani da shi. Sai ta ce to kafi malamin ka ilimi, sai ta juya ta tafi. To wannan shine fiqihun fa, ba wani abu ba ne, shine fiqihun. So da haka wannan rijiyan bata jirkita da wannan ruwan ba, da wannan mushin ba, bata jirkita da hailan da ake jefawa a ciki ba, bata jirkita da abubuwa masu ɗoyi da ake jefawa a cikinta ba. Shi yasa manzo Allah sama ya ce ruwan mai tsarki ne, aka ci gaba da amfani da shi. Kenan a sai ya jirkita ne ba a amfani da shi, in bai jirkita ba fa ba za a yi amfani da shi ba. Shi yasa ya ce kama qalilin lan yughayyiruhu al-khabath, in bai jirkita ba za a yi amfani da shi, in ya jirkita ba za a yi ba. To ruwa ɗan kaɗan wanda najasa ta faɗa cikinsa ba ta jirkita shi ba, ya halatta ka yi amfani da shi, amma barinsa shi yafi. Ka je ka nemi wani ruwan daban wanda ba jefa masa mushe ko haila ko wani abu ba, shi yafi, saboda wannan rai zai tsamansa, li'annan nafsa ta'afuhu, za ka ɗan ji tsaman wato amfani da wannan ruwan, amma kuma ya halatta amfani da shi matukan bai jirkita ba. Wannan kuma shine zance mafi inganci daga cikin maganganun malamai guda biyu, don wasu sun ce najasa ne. To in najasa ne, ya manzala sama zai ce ai amfani da biru biba'a kuma alhalin an jefa najasa a ciki? Ai don bai jirkita ba ne. Sauran hadisai kuma suna nuna in ya jirkita ne zai zama me? Zai zama najasa. To a nan mala ya ce kama in kama qalilin, kamar ruwa ɗan kaɗan. Wannan yana nuna kenan idan ruwan mai yawa ne najasa bata isa ta yi tasiri a cikinsa ba. Ruwa ne mai yawa na kogi, sai wani ya zo ya fitsari a ciki, ko kuma wani ya zo ya jefa mushe ko menene ya jefa, ba karhancin ma kwata-kwata, don ba zai masa tasiri ko misƙalar zarratin ba. Amma in ɗan kaɗan ne akwai ɗan tasirin, sai dai bai kai ya kawo ba, shi yasa aka ce makaruhi ne. Amma in ruwan mai yawa ne kuma, idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabatha, in ruwa yana da yawa bai baya ɗaukan khabasi kwata-kwata, musamman idan ya zama yana gudu yana tafiya yana tafiya, to wannan bai zai ɗauki khabasi ba kwata-kwatansa. Saboda haka kenan ruwan ɗan kaɗan ne, najasan ta faɗa a ciki, bata mar tasiri sosai ba, bai koma launin najasan ko ɗanɗanon najasan ko warin najasan ba, ya halatta a yi amfani da ruwan a wajen alwala ko wankan janaba ko haila ko nifasi, ko a gusar da najasa a jiki daga jikin mutum ko tufafinsa ko bigirensa. Amma a tafi wajen wani ruwan daban wanda ba yi da wannan abun a yi amfani da shi, shi ya fi akan a yi amfani da wannan ruwan. Amma in an yi kuma babu matsala, ruwan ya inganta. Wannan shi ne ke nuna mana al'aslu fil miyahi at-tahara, asali a cikin ruwa abu ne mai tsarki. In an ce maka menene hukuncin ruwa, ka ce kowane ruwan duniya mai tsarki ne, sai dai in kaza, ma'ana sai dai in najasa ta fada cikin ruwan kuma ta jirkita shi, to wannan ba zai zama mai tsarki ba.
Najasa kuma fitsari, ba haya, jini da sauransu. In ya jirkita ruwan ba zai amfani da shi ba. Amma ba najasa ba ta fada ta jirkita shi ba, to wannan ruwan mai tsarki ne. Sai dai zai tsarkake, yana tsarkakewa idan bai tashi daga sunansa na ruwa ba. Amma ko abu ne mai tsarki, in ya fada a cikinsa ya jirkita shi, sunansa mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba, domin ya tashi daga sunan ruwa ya koma sunan wannan abu. Za mu tsaya a nan sai wani satin Allah kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.